Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace, wanda Hafsat Muhammad Arabi, wato Minskin, ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya wajen da aka kai Mai Jidda asibiti. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Rashin Dace, babi na 25. Buɗe laptop ɗin shi yayi, inda face ɗinsa ya bayyana akan screen ɗin, shi da Mai Jidda suna dariya. Ba a ƙasar nan aka yi ba, kana kallon su zaka fahimci suna cikin farin ciki ne a wannan rana. Murmushi yayi sanda yake tuno soyayyar su. Jidda sam, I know ya kamata na manta ki, but I don't know why heart ɗina ta kasa amincewa da haka. Why, Jidda? Why do you choose him over me? Shi kaɗai yake ma kansa wannan tambayar sanda ya ji knocking mai tsanani a ƙofar shi. Doctor, doctor, doctor! Cikin sauri ya tashi tare da rufe laptop ɗin nashi ya nufi ƙofar. Wata farar nurse ce tsaye. "The patient, doctor," ta faɗa tana nuna mai hanya. Tana tafiya, bai san lokacin da ya bi bayan ta ba, da gudu suka yi emergency room ɗin. Hango sanda suka yi kwana ne ya ƙara tada masu Abdul hankali. Suka yi kansu, amma kansu ƙaraso har sun shige sun rufe ƙofar. Dr. Sa'ad na shiga ya tarar Dr. ɗin na performing CPR da defibrillator, ana danna mata, amma ina, cikin ikon Allah zuciyarta ta fara buga a hankali. Nan take hankalin dakta ɗin da nurses ɗin ya kwanta, but still bayan bata gama fita daga danger ba, har yanzu rayuwarta na cikin hatsari sosai. Ko da suka saita komai, ba su fiddo ta daga cikin emergency ɗin ba. Nan nurse ɗin suka fara fitowa da doctors, inda su Abdul suka yi musu ca a kai. Da ƙyar suka yi calming ɗin su down da ba su haƙurin ba mai ganin ta sai bayan 24 hours an tabbatar da lafiyarta. Rukayya ma sai da ta zo hospital, duk yadda ba su shiri da Mai Jidda, amma abin ya matakar da keta duka sosai kuwa. Ranar kwana aka yi kowa zuciya ba da fatan jin alkhairin Hafsa. Kwana ta yi tana nafulfuli a wannan dare. Gogon kashe wayoyinsa ya yi gaba ɗaya, saboda da yawan family ana zargin dalilinsa ta shiga cikin wannan halin, inda da yawa ke kiran shi suna zagin shi, hatta momin ta zagin sa ta yi a waya, inda ƙarshe ya gaji ya kashe wayoyin gaba ɗaya. 7 a.m. ne yanzu, wanda ba 8 a.m. ake sa ran jin lafiyar Mai Jidda. Duka masoyanta na alkhairi kawai suke matukar burin ji. Tunda ta shigo harabar hospital din ake bin motar da kallo, wanda tinted ne da ke tinted ɗin da ke jikin glass ɗin bai ba mutane damar kallon matukin wannan motar ba. Parking ta yi da gudu, wanda karar motar ya ƙara jawo hankalin jama'ar da ke kai kawo gun kallon motar. A hankali ta zuro yar sirarin kafafunta da ke makale cikin wani blue high tail mai mungun tsini, wanda duk mahalukin da ya kalla ba zai yi burin ganin komai ba sai son ganin wacece mai wannan shegen kafar mai kyan gaske. A hankali ta sako kanta, ta fito da ɗan gyalen a baya ne ta sa, wanda shi tana da a matsayin ɗan kwali da mayafin. Duka rigar ta after dress ne, buɗaɗɗen baki, wanda duwatsun da aka yi ado da shi duka blue ne. Ya zauna ya yi kyau, sai dai kash, saboda buɗewarsa kana iya ganin white jeans ɗin, wanda ya bayyana duka surarta da halittarta. Tsabar kama ta da yayi gam. Sai shirt ɗinta mai masifar kyau da zaka iya hangowa, ta haɗu iya haɗuwa matuƙa sosai. Suna masifar yi wa Mai Jidda, sai dai Mai Jidda za ta fi ta ƙiba da girma, dan pickles ɗinta ta cinno tana taɓewa irin ganin kallon da mutanen gurin ke mata. "What the pick?" ta faɗa a hankali. Ta buɗe yar jakar da ke rataye gefenta, ta ciro sunglass ɗinta ta manna a fuska tare da manna cingam ɗinta a baki. Ta rufe motar ta yi ciki. Takunta ma kawai abin kallo ne, dan na wasu namba ta yi. Nan take ta manna phone ɗin a kunnen. "I am here finally," tana faɗa ta maida wayar cikin jakarta. Shiga ta yi hospital ɗin cikin takunta na gadara da isa. Abdul ne ya fara hango ta, gabansa ya fara bugawa. "Zoe," ya faɗa yana kallon shigowarta sanda kowa ya bi ta da kallo. Ƙarasowa ta yi tana masa murmushi. "Hi guys." Kallonta dukansu suka yi sanda ta mika ma Abdul hannu. Mika mata hannu yayi za su yi musabaha. Yaya Mura ta bige hannun. "Don baka da hankali, ke ma baki da hankali, namijin zaki mika ma hannu?" Ɗauke hannunta ta yi. "Where is my sis?" "Oh gosh, whatever," ta faɗa ta yatsa ne fuska. Hakan bai sa ta gaida su ba. Nuna mata emergency room ɗin aka yi, cire glass ɗinta ta yi. "Oh my God, so how is she now?" Ga munan dai tun jiya muna jiran abin da dokta za su ce. Ya mai rabon da bin su da harara ba abin da take, sai a lokacin ta hango Hafsat, hakan ya sa ta fada da fara'ar ta ta koma inda Hafsat ɗin ke zaune, wacce bata ma san suna yi ba. "Hi Happy, how are you?" ta faɗa sanda ta rungume ta. Nan suka gaisa da Hafsat ɗin, inda take mata tambayoyi kan jikin Mai Jidda. Aikin banza, da ma kin zage kin yaran ki yafi wannan turancin banzan da kike kina wani yauki. Ko uban wa zaki mai yaukin nan?
In an ce a sa yara kusa da gida karatu, a ce waje, ga irin ta nan. Sosai ta so ba kowa dariya a gun, amma ba halin darawa. Nan da ƙyar Abdul ya lallaba Yaya Mairo ta yi shiru. Ita ma kallon Yaya Mairo ta yi ta tana hararta. Inda take ta ma Hafsa complain din, "Wallahi Hafsa, I hate her illiteracy of thinking. She is so mean. In fact, ba wai ban jin Hausan bane duka, but what is the problem in nayi Turanci?" Shiru Hafsa ta yi mata. Shiru Hafsa ta yi mata don ita damuwar ta kawai ta ga lafiyar Mai Jidda. Tashi Zoya, sunan da ta sa ma kanta Zainab kenan, wacce suke yan uba da Mai Jidda don mahaifinsu ɗaya, tare suka taso. Ita ke bin Mai Jidda, amma tsakaninsu akwai rata sosai, sai kamanni da suke da juna. "Baby, baby, ki yi sauri mana so that we don't miss our flight." Da sauri baby ta fito cikin shirinta, ita da Bili, wacce ke ɗauke da ɗan trolley ɗin kayan baby pink mai kyau. Mota suka nufa dukansu. "Wannan auren da yayi wuri wallahi, yanzu fa bai fi mu kai 5 days a Dubai ba, kuma sayayyar da yawa fa," Mummy ta faɗa. Shiru suka yi mata don kowa ya san she is not happy kan batun auren, don kawai dai kamar an fi ƙarfinta ne. "Kai, daɗi na da ke wallahi kin fiye ƙorafi. Ba ga mu ba ko kin manta Sister Wasila yau za su Saudiya, a can na san za su rage mana wasu. And some ma nan Najeriya koya?" Yayar Momi ta yi wannan maganar. Ba yadda Momi ta yi, haka nan ta ja bakinta ta yi shiru suka tafi. Baby daɗi ne ya ishe ta, burinta a yanzu a ce an ɗaura ga ta ga Abdul matsayin miji da mata a yanzu. Bili kuwa daɗi, first time da za ta hau jirgi kenan, inda in ta tuna tashin jirgi da labarin da take ji gaban ta ke faɗuwa. Ba su bata lokaci ba suna zuwa airport da ke an san da su kamar su ake jira. Suna shiga jirgin su ya tashi zuwa Dubai. Dokta ne ya fito daga emergency room din. Ba Dr. Sa'ad bane, abokin shi ne tun kan ya ƙara. Duk suka miƙe suka nufe shi. "Dokta, yaya jikin nata? Za mu iya ganin ta?" "Calm down," ya faɗa, ganin kowa abin da yake son ji yake nema. "Barista, ka same ni a ofis ɗina." Gaba yayi inda Abdul ya bayan shi, ita ma Zoya bata tsaya ba, bin su sai Yaya Mai rana son magana, ganin ta yi nisa yasa ta ja tsaki ta rabu da ita. Shiga Abdul yayi, dokta ya zauna. "Bismillah." Neman guri Abdul yayi ya zauna. Buɗe ƙofar ta yi ta shiga. "Why are you here?" Abdul ne ya ma dokta alama da she can sit again. Zama ita ma ta yi, inda dokta ya shiga musu bayani. "Mun yi nasarar ceto rayuwarta, amma sai dai I am sorry to say ta shiga coma a yanzu." "Coma? What, doctor?" Abdul ya faɗa yana shafa kansa, duk ya rasa abin da yake mai daɗi a wannan lokacin. "Calm down, barista, insha Allah she will be fine. But yaushe kake ganin za ta dawo normal?" Girgiza kai doctor yayi. "That is what I can say. Dan in har condition wasu kan yi days, months, ya wasu kan yi shekaru a haka. Ku yi ta mata addu'a." Kuka Abdul ya fashe da shi kamar ƙaramin yaro. Dokta na rarrashin sa, inda ya shaida musu za su iya ganin ta, but kar a wuce daidai mutum biyu. Haka suka tashi suka nufi inda aka maida ta. Kafin ya samu damar shiga ya tsaya yi masa Hafsat bayani. Ta samu ta shige ciki abinta, ganin shigarta kawai suka yi. Inna Maira ta shiga faɗa. Abdul da ƙyar fahimtar da ita dole Zoya za ta so ganin yar uwar tata, kasancewar ba a nan ƙasar take ba, sun jima ba su haɗu ba, amma bai san me yasa duk sanda ya ga Zoya gabansa ke faɗuwa ba. Da tafi ta ƙarasa gaban Mai Jidda da ke kwanci, wacce hancin take makale da oxygen kamar matata. "Congratulations, sis, here we are today finally," ta faɗa tana murmushi, lokaci guda kuma ta ɓata rai tare da taɓa bakinta tana kallon ta. "Why can't you give up? Already ba mai son ganin ki a raye a yanzu, especially your so called family." Jan kujerar da ke gefenta ta yi ta zauna. Zauna tare da fara hawaye masu zafi. "You always take my rights, dreams, happiness tun muna yara, and you still does that har yanzu. So why are you still hanging in there? When you shall leave, I am sure even death will be happy to take your damn soul." Jin motsin za a shigo ya sa ta yi sauri ta rungume ta ta fashe da kuka. Abdul ne ya shigo jin ta jima bata fito. Su masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.